Alhaji Musa Wamba, kai ne shugaban gamayyar jam'iyyu na jihar Katsina kuma chairman har na jam'iyyar ACPN. Gashi an Najeriya sun waye gari za a yi zaɓe da ranar Asabar, cikin ikon Allah sai gashi an ɗaga shi zuwa wani sati guda. Ko mene ne ra'ayinka dangane da haka?
A'udhu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Sunana Musa Usman Wamba Funtuwa, shugaban jam'iyyar ACPN a jihar Katsina kuma chairman na Interparty Advisory Council, ƙungiyar gamayyar jam'iyyun siyasa kenan ta jihar Katsina. Kamar yadda na gaya maka, alhamdulillah, muna ma Allah godiya kan wa'annan abubuwa da suka faru. Na farko dai muna zaune lafiya. Na biyu, mun samu kyakkyawar fahimta tsakaninmu da shugaban hukumar zaɓe, wanda kusan in ce ma ya kamata a ce an yi exposing abubuwan sun fita ma kafin yanzu. So amma wani aiki ne na yana iya zuwa na tsaro, yana iya zuwa na sirri, wanda mai ɗaki shi sai inda yake mai zuba. Shugaban hukumar zaɓe ya yi bakin ƙoƙarin shi wajen shiryawa game da zaɓen jihar Katsina, wanda mu shaida ne. An wayi gari shugaban hukumar zaɓe ya kasa barin ofis ɗin shi sai ya ga masu hannu ai masu haƙƙi kan maganar duba kayan zaɓe sun hallara. Ya gayyace mu da mu da mutanenmu da jami'an tsaro da duk wanda alhakin abin ya shafa, sai da muka dangana da ofis ɗin shi sannan muka taso tare, muka taho muka zo CBN. CBN da muka zo nan, kayan nan ya sauka, bai fara taɓawa ba sai da ya fara tambaya ga takardar da aka bashi ta kayan da za a kawo na kayan zaɓe, ga su a rubuce, ga reference to wannan takarda. Aka kuma duba kaya, aka kuma binciki kaya, kaya ya cika, sannan aka fara ɗaukar shi zuwa inda za a kai kayayyaki. Bayan nan shugaban hukumar zaɓe ya tabbatar da cewa an kai kayan zaɓe duk inda za a yi zaɓe da shi. Amma abin mamaki, sai gashi tsakar dare an wayi gari maganar zaɓe ba zai yiwu ba. Tunanin wannan yana da yawa gare mu. Wani ya tunanin cewa rage mai sunan shi, abin da ya shafi almudahana ko algushi ko wani abu. Sai muka ga a to ai kayan da aka kai su kuma aka dawo da su. A yadda aka dawo da su kuma, inda aka ɗauki kayan nan, nan aka maida su. Da aka maida da su, aka kuma sa su a cikin inda aka ɗauki wa'annan kaya. Sannan card readers kuma su ne waɗanda aka kai ofishin zaɓe, wanda su ma dalilin kai su domin abu ne wanda ake cazawa, bai yiwuwa a bashi ya tsawon waɗannan kwanaki ba tare da an sake mai caji ba. Sannan abu ne wanda aka yi setting da date, wanda kuma dole sai an sake canza wannan date ɗin daidai da abin da ake so a yi kuma da shi a wannan lokacin.
Alhaji Musa, wannan gidan talabijin da muke wakilta, wato 24 Hausa TV, gidan talabijin ne wanda ake kalla a faɗin Afirka da ma duniya baki ɗaya. Zan so ka kalli matsayar Najeriya a idon duniya da kuma a faɗin ƙasa baki ɗaya. Kake ganin wannan ɗaga zaɓen zai shafi kimar Najeriya a waje da kuma cikin Najeriya?
To, Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke. Kullum kwanan duniya da mu dama addu'a ce gaba wajenmu. Kuma da muna cewa idan jifa ta ƙetare kanka ta faɗa kan wanda za ta faɗa kafin yanzu kenan. Amma yanzu duk abin da ya shafi Najeriya ya shafe mu, abin da ya shafi jihar Katsina dama cikin shi muke. Kuma kamar yadda na gaya maka, akwai jan hankali wanda mun riga mun fara shi dama tuntuni, dama yi muke ba daina muka yi ba. Na mun nemi iyayen ƙasa, mun nemi shugabanni na addinai, mun har kiristoci da coci-coci da sauransu, ba inda ba mu zuwa mu faɗakar da mutane kan magana don Allah a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Bari gaya ma wani abu guda. Lokutan baya inda muka yi ta samun matsala, rashin ba matasa 'yancin kansu. Me rashin ba matasa 'yancin kansu? Rashin kawo matashi cikin hidimar siyasa, sai ka ɗauke shi a ɗan banga, ya sa har yake ganin zai iya tada hankali a fitina. Amma yanzu shi ma so yake ya zama. An waye gari muna da jam'iyya kamar 70 da wani abu a jihar Katsina. Jam'iyyar nan da muke da su, yawan siyasa mun samu sauƙi kan magana a ce jam'iyya biyu ke takara ko jam'iyya uku, a wane ya je an hana shi kusan from da na ce a'a. Alhamdulahi, a iskar da ke kadawa za ka da yaro matashi mai shekara da ta wuce Ta a ce bai isa zaɓe ba ko bai isa tsayawa takara ba, ya zo da sunan ya takara, kila abokin waɗanda ake tada hankali da su ne. To sai aka ce ga nasa an bashi dama, su ma ba za su a bata ba.
Musa, zan so in tambaye ka, menene dalilin da ya sa kuka game wajen jam'iyya 12 kuke mara wannan gwamnati baya ta Honorable Aminu Masari a wannan zaɓe?
Eh, to alhamdulillah, ka san yadda da arne shi ke kawo ka ciyan kai shi. Bakin gwargwado mun auna, mun duba, mun kalla yanayi na abin da ake ciki a iskar da ke kaɗawa ta yau. A gwamnatin jihar Katsina ta yi bakin ƙoƙarinta wajen kamantawa. Na sani cewa ga ajizantaka ta ɗan adam bai iya zama 100, amma 75 daga cikin abin da za ka iya kallon mutum ka ce zai iya, to Aminu Bello Masari ya kai. Shine dalilin da ya sa ka ga duk sauran 'yan takara an waye gari 'yan takara mutum 12 waɗanda ke takarar gwamna a jihar Katsina har suka yadda suka aminta su sauƙi kan kujerunsu domin su mara mashi baya, domin sun gan shi adali ne. Akwai abubuwa da dama wanda mun auna shi, su ma sun auna shi, sun kuma tabbatar da cewa ko su suka zama, to ƙarshen ta bakin iya abin da za su iya kenan inda yake. To maimakon a tada hankali, su mara mai baya, yan kallo lahiya, yan waye lahiya aka ce.
Alhaji Musa, menene kiran ka ga lokacin mutanen Najeriya kaf ga wannan zaɓe da aka ƙara ɗaga da ke karatowa da kuma na jihar Katsina?
Kirana ga al'ummar jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya shine na mu dibi girman Allah, mu kalli mulki na Allah ne, shi ke ba da shi ga wanda ya so, ga sanda ya so. Kada wannan ya sa a frustrating ɗin mutane su ƙi yin zaɓe. Wannan yin zaɓe yadda ka san jihadi ne, wanda an waye gari mutane sun ɗauki katin zaɓensu daidai da takardar haraji, wadda lokacin haraji da inda za ka da ita kake yawo gudun kan ma a tare ka ce ko ba kai ba ne. So an waye gari mutane sun ɗauki wannan. Dan ni Musa in fasan tawa ma banki na kai abuna na aje, na yi photocopy na aje wuri guda, na kai original banki na aje, domin gudun kan ma tsautsayi ya sa a ce ko ta ɓace ko ta lalace ko ba za a yi zaɓen da ita ba, domin in kafa shaida. So ina kira ga al'ummar Najeriya da mutanen jihar Katsina, don Allah don Annabi, kada wannan ya frustrating din mutane ya sa suke fitowa zaɓe. Babu dalilin da zai hana ka fitowa zaɓe a wannan. Na sani cewa akwai takura, wasu sun baro ƙasashen duniya, wasu sun baro wasu jihohi, sun taho da sunan su dawo jihar su su yi zaɓe, sai ga abin da kuma Allah ya sauka. To mutanen mu wasu sani cewa duk inda kake aikin alkhairi, to sai fa ka samu kusasari da yawa. Jarabta ce, ba wani abu ba. Mu yarda da cewa wannan jarabta ce, Allah ya jarabce mu kuma ya ba mu ikon ci. Allah ya mana jagora.
Alhamdulillah.